To akan menene bawa ba zai gode ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai bauta wa ubangijinsa ya kaɗe tashi da bauta ba? Akan menene bawa ba zai so ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai tuna ni'imomin ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai kyautata wa ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai martaba ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai girmama ubangijinsa ba? Wajibi ne bawa ya kankan da kai, ya yi tawalu'u ga mahaliccinsa, kuma dole ne ya bayyana ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya masa, kuma dole ne bawa ta kowace fuska ya zamo mai ambatawa, mai bayyanawa, mai tabbatarwa ga kyaututtuka marasa iyaka da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Godiya ga Allah shine mafi soyuwan al'amari zuwa gare shi, kuma shine mafi yawan lada zuwa gare shi. Wajibi ne a fitrance a gode wa Allah. Saboda haka wajibcin godiya ga Allah abu ne da yake a fili da babu yadda za a yi mai hankali ya musa. To akan menene bawa ba zai gode ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai bauta wa ubangijinsa ya kaɗe tashi da bauta ba? Akan menene bawa ba zai so ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai tuna ni'imomin ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai kyautata wa ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai martaba ubangijinsa ba? Akan menene bawa ba zai girmama ubangijinsa ba? Wajibi ne bawa ya kankan da kai, ya yi tawalu'u ga mahaliccinsa, kuma dole ne ya bayyana ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya masa, kuma dole ne bawa ta kowace fuska ya zamo mai ambatawa, mai bayyanawa, mai tabbatarwa ga kyaututtuka marasa iyaka da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Godiya ga Allah shine mafi soyuwan al'amari zuwa gare shi, kuma shine mafi yawan lada zuwa gare shi. Saboda a gode masa Allah ya saukar da littattafai, at-Taura, Injila, Al-Qur'an da wasu ma littattafan da ba mu san su ba. Saboda a gode masa Allah subhanahu wataala ya shar'anta dokoki. Akwai wani abun wajibi, wani abun haram, wani abu makaruhi, wani abu mustahabbi, wani abun halal. Daga cikin abubuwan da ke bayyana wajibcin godiya ga Allah, faɗin Allah subhanahu wataala, fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Allah ya ce ku ambace ni zan ambace ku, ku ambaci sunana a ko'ina zan ambace ku a cikin jama'a masu daraja sama da jama'ar da za ku ambace ni a cikinsu. Ba ƙaramin al'amari ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kama sunan mutum, ya kama sunan bawa a gaban mala'ikunsa ya ce bawa na wani na yarda da shi. Wannan albishir ya kai albishir. Sahabbai saboda iliminsu da fiƙihunsu da imaninsu da hankalinsu da tawalu'unsu da sanin ma kai daraja, Allah subhanahu wata'ala ya kama sunan wani bawa nasa. Ubayy dan Ka'ab, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wata magana mai faranta rai, ya ce amarani rabbi an uqri'aka alquran, ya ce Ubangiji lak, Allah ya kira suna na gare ka, Allah ya kama suna na ce Ubay dan Ka'ab. Manzon Allah ce na'am. Farin ciki, farin ciki, sai fashe da kuka. La ilaha illallah. Ashe murna kan sa ayi kuka. Wannan murna, albishir da ya samu, farin cikin da ke cikin wannan labari nashi ya fi farin cikin da ɗan duniya zai akan samun duniyarsa. Domin farin ciki ne na mai aljanna ya ambaci sunan shi a karanta masa alkur'ani, kuma ga shi yana daga cikin fitattun makaranta a cikin wannan al'umma. Allah ce fadhkuruni fadhkuruni azkurkum, Ku ambace ni, zan ambace ku. Ko a matakin duniya kana gani a ce shugaban ƙasa zai wuce ko gwamna zai wuce, talakawa an fito an haɗu an cika bakin titi ta ko'ina za a ga wucewar shugaban ƙasa, ya hango ka, ya tsaya, ya ce, "Wane kana nan kuwa?" Ya kake gani? Ƙaramar daraja ce wannan? To, walillahi al-mathalul a'la, misalin Allah ya wuce komai. Wanda ya kiran Allah ne jalla jalaluhu ya kira sahabin manzon Allah ya ambaci sunansa. To da haka kai din ma abu ne mai sauƙi Allah subhanahu wataala ya ambaci sunanka a gaban waɗansu halittunsa masu girman daraja. Cikinsu akwai mala'iku, cikinsu akwai annabawa, annabawa ma manzanni, manzannin ma ulul azmi, ulul azmi din ma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kama sunanka, kana daga cikin bayin da Allah subhanahu wataala ya yarda da su. Allah ya ce, "Fadhkuruni azkurkum," lallai ku ambace ni zan ambace ku, washkuruli, ku yi godiya gare ni, wala takfurun, kada ku rena mini. Shine alkufr. Kafirci shine ka rena Ubangijinka abin da ya baka. Allah ya ce, "Washkuruli," ku gode min. Wanda bai gode wa Allah ba, ya rena ni'imomin Ubangiji a gare shi, to ya kafirce wa ubangijinsa, wal iyazu billah. Allah ka raba mu da kafirci. Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin wani salihin bawa, shine Luqman. Allah subhanahu wataala ya ambata mana kissarsa a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda Luqman a karatuttukanmu na baya mun ambaci wani abu nashi cewa annabi ne ko dai wani salihin bawa ne. Mutanenmu na nan ƙasar duk sun tafi, malumanmu na wannan ƙasa gabaki ɗaya sun tafi akan cewa Luqman annabin Allah ne, duk da yake baƙar fata ne, amma annabin Allah ne. To a cikin ƙissar shi a surar Allah subhanahu wata'ala ce, "Wasainal insana biwalidayhi," haƙiƙa mun umarci mutum da yi wa iyayensa da'a, ya faranta musu rai, shine ma'anan wasici a nan. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, gyatumarsa mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta, cikin mahaifarta, rauni akan rauni. Allah ya ce, "Wa fisaluhu fi amaini," kuma tarbiyarsa, shayar da shi da za a yi nono ana goyensa, to a yi haka ɗin na tsawon shekara 2. To yanzu ga ka ka girma, ka yi hankali, wajibi ka san girman wanda ya halicce ka, wajibi ka san darajar waɗanda suka haife ka, wajibi ka san girma da martabar waɗanda suka maka tarbiyya. Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙinsa na sama da haƙƙin kowa, shi yasa Allah ya nuna maka girman kuma haƙƙin iyaye, sai ya gwama haƙƙinsa da nasu, ya ce, "Anshkurli wal walidayka," ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka, domin na kyautata maka. Allah ya kyautata maka ta hanyar ya halice ka, ya kyautata maka ta hanyar ya shiryar da kai, ya kyautata maka ta hanyar ya zaɓa maka iyaye. Kuma ka gode wa iyayenka saboda sun kyautata maka, sun haife ka, za su iya ɓadda ka a lokacin da ba san kai kowaye ba, amma suka adana ka, ka musu kashi suka share suna dariya, ka musu tumbuɗi suka share suna dariya, ka musu fitsari suka share suna dariya, suka ma wanka suna farin ciki, kai ciwo hankalin sai tashi, kai dariya suka yi farin ciki. Ilayyal masir, Allah ce gare ni makoma take. To a nan ku duba wannan umarni ne na Allah subhanahu wata'ala ya bayar cewa lallai a gode masa a kuma gode wa iyaye. Ashe kenan waɗanda za a gode wa Suna nan rukuni-rukuni, amma godiyar Allah ita ce farko. Sannan wanda da yake da haƙƙin ka gode masa, idan baka gode masa ba, kamar yadda za mu zo mu samu, to Allah ma baka gode masa ba. Mushirkan Maka, kafiran Maka, masu tsananin ƙiyayya da gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi musun tashin alƙiyama. Sun ce ya za a yi mutum ya riga ya mutu, ya rididdige, ya zama ƙasa, kuma a ce a dawo da shi. Suna musun ikon Allah. Ta yaya za a yi mutum ya mutu, ya riɓe, ya zama ƙasusuwa, ya zama ƙasa, ya ɓace, kusan ka ce ba shi ba sai sarinsa, ta yaya za a yi kuma a dawo da shi? Wannan mai sauƙi ne wajen Allah. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittar ku, samar da ku bayan ba ku, da tada ku bayan ku mutu, a wajen Allah duk yawan duniya gabaki ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, in sun kai tiriliyon zambar tiriliyon, to ka nafsin wahida a wajen Allah kamar halittar rai ne guda, tunda Allah mai iko ne bisa dukan komai. Ga wani misali da Allah subhanahu wataala ya bawa bayi. Kai dubi mana, a ɗauko ƙwaya, wace ƙwaya? Kowace iri wadda ake ci ta hatsi, ƙwayar masara ko ta dawa ko ta gero ko ta dauro ko ta shinkafa ko ta alkama, duk dai wata ƙwaya da ake iri da ita, a shuka, ruwa ya sauko, ta tsuro, ta yi zangarniya, ka ganta da kyanta, an shuka ɗaya an samu masu tarin yawa. Waye wannan? Allah. Duk duniya ba wanda ya sai maka wannan sai dai Allah subhanahu wataala. To wanda ya yi wannan yana da ikon da zai yi halitta, ya ɗauki ran halittar bayan halittar ta mutu, bayan halittar ta zama ƙashi, bayan halittar ta rududdige ta zama ƙasa, kuma Allah ya maido da halittar yadda take. Allah ya ba misali masu yacin Alƙur'ani. Allah ya ce wa ayatul lahumul ardul maita. Allah subhanahu wataala ya nuna musu wata aya ga matacciyar ƙasa busasshiya wadda ruwa ya daina sauka a kai. Ahyainaha, Allah ya ce muka rayar da wannan ƙasa ta hanyar zubo mata da ruwa. Wa akhrajna minha habban, sai ga tsirrai hatsi mun fitar da su daga cikin wannan ƙasa. Faminhu ya'kulun, daga wannan hatsin suke ci su rayu. Allah ya ce waja'alna fiha jannati, a cikin ƙasa muka sanya gonakai masu tarin yawa da lambuna masu tarin yawa daga sunfin kowace bishiya, min nakhil, dogayen itatuwa na dabinai, kwakwa, kwakwar manja, giginya, halittu na tsirrai na itatuwa masu tarin yawa, sauran itatuwan marmari, wa a'nabin, da itatuwan inabi irin su lemo, irin su apple, abubuwa masu tarin yawa. Wa fajjarna fiha min al'uyun, muka kuma ɓuɓɓugo da ruwa, idanun ruwa daga cikin ƙasar, mutane su sha su rayu, dabbobi su sha su rayu, mutane su sha su yi wanka, mutane su sha su yi wanki, mutane su sha su yi buƙatu masu tarin yawa. Allah subhanahu wata'ala shi yayi haka. To bisa halittar ruwan nan kawai bata nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala yana da ikon kashewa da rayarwa ba, yana da ikon halittawa da kuma maido da halitta bayan ya ɗauki ranta ba. Allah ce liya'kulu min thamarihi. Duk wannan gata ne Allah ya yi mutum don su ci daga waɗannan 'ya'yan itatuwa na marmari. Wa ma amilathu aydihim, ai ba hannayen mutane ne ya samar da waɗannan tsirran ba, ba hannayen mutane ba ne ya halicci wannan wato hatsin ba, ba hannayen mutane ne ya halicci wannan itatuwan ba. Duk yadda aka yi, ka taro masu ilimin duniya, ka taro mutane ƙwararru rukuni daban-daban, a ce su samar da ƙwayar masara guda ɗaya, ba za su iya ba. Masara ma ta yawa, ƙwayar gero, kai ƙwayar acca, kai rabin ƙwayar acca, su halitta ta daga karan kansu ba za su iya ba. Halitta sai Allah. Mutum ba abin da ya iya sai dai ɗauki halittar Allah ya sarrafa ta daga wani yanayi zuwa wani yanayi, amma ba dai halitta ba. Halitta sai Allah. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Shin ba kwa ganin majinar mani da kuke zubarwa idan kun sadu da iyalanku? Ku ne kuka halicce su ko kuma mu ne, in ji Allah, muka samar da su ta hanyar halitta su? Saboda haka Allah ya kira bayinsa bayan ya nuna musu waɗannan ni'imomi da ba su da hannu wajen samar da su. Allah bai nemi shawararsu wajen halitta ba, bai nemi taimakonsu wajen halitta su ba, bai nemi agajinsu wajen halitta su ba, bai nemi gudunmawarsu wajen halitta su ba. Ma ashhadtum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu mutakhidhal mudillina aduda. Ban neme su ba yayin da zan halicci samai da ƙasai in ce ku zo ku zamo shaida, ku zamo mataimaka wajen samar da wannan halittu, kuma har abada ba zai riƙi azzalumai a matsayin mataimaka ba. Allah ce afala tashkurun, afala yashkurun, shin ba za ku yi godiya ga Allah ba? Ba za ku yi godiya ga Allah ba subhanahu wata'ala? Ba za ku gode masa ba? Shi ya samar da ku daga rashi, ya sama muku abin da za ku ci ku rayu. Har ila yau wajibi ne bayan mun gode wa Allah bisa ni'imomin abinci, ni'imomin abinci, abin sha, ni'imomin ƙasar da za mu taka, ni'imar ruwan da za mu sha ko muke sha muke amfani da shi, to akwai ni'imar da tafi kowace ni'ima ta Allah girma. Wace ni'ima ce ta Allah tafi girma? Da za a tambaye ka cikin ni'imomin Ubangiji wacce ce tafi girma, wani zai ce cash, kuɗi. Eh, ni'ima ce ta Allah mai girma, ka gode masa, amma ba ita ce ni'ima mafi girma ba. Wani zai ce abinci. Eh, abinci ni'ima ce ta Allah mai girma, ka gode masa bisa wannan kyauta da ya maka, amma ba ita ce ni'ima ta Allah mafi girma ba. Wani zai ce ruwan sha. I, ba musu, ruwan sha ni'ima ce ta Allah mai girma, amma ba ita ce ni'imar Allah mafi girma ba. A nan tambayar mu, wacce ni'ima ce ta Allah mafi girma? Wanda ce a iska, domin ita ce idan ka rasa ta da 'yan mintuna ba za ka rayu ba. Wannan gaskiya ne, ni'imar iska da Allah ya mana, ya mace su a wurare daban-daban cikin littafinsa, ni'ima ce ta Allah mai girma, amma ba ita ce ni'ima mafi girma daga cikin ni'imomin Ubangiji ba. Idan ka rasa abinci, abin da zai faru bai wuce a ce yunwa ta kar ka. Amma ka cika da imani, kasancewar yunwa ce ta kar ka a lahira ba zai cutar da kai da komai ba, matuƙar ka cika da imani. Idan ka rasa ruwan sha, abin da zai faru ƙishirwa ta kar ka. A lahira idan ka cika da imani, kasancewarka ƙishirwa ce ta kar ka ba zai cuce ka da komai ba. Idan ka rasa iskar da za ka shaƙa, iyakar abin da zai faru shine ka mutu. Amma in ka cika da imani, mutuwarka sakamakon rashin iska ta shaƙa ba zai cutar da kai da komai ba.
Amma wannan ni'ima mafi girma, idan ka rasa ta, ka mutu babu ita, ka mutu babu ita, Allah ka tsare mu, to makomar ka wuta. Ita ce ni'imar shiriya, ita ce ni'imar shiriya, ni'imar musulunci, ni'imar imani. Idan Allah ya maka wannan kyauta ta addinin musulunci, to ya maka kyauta mafi girma, domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa ɗaya daga cikin annabawansa, Kalimullah Annabi Musa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da shi, ɗaya daga cikin ulul azmi, annabin da gyatumarsa ta jefa shi a ruwa saboda tsoron kar a karshi. Allah ya miƙa shi ga maƙiyin nasa da yake neman sa. Allah ya ba shi Annabi Musa kenan, in ka isa kashe shi, ranka da ran wannan yaro yana hannun Allah. Haka Annabi Musa sai da kai inda ya kai, kuma alƙawarin Allah ya cika, sai da ya ga bayan daular Fir'auna. Allah ya ce, ya Musa, ya kai Musa, inni stafaituka, ni fa na zaɓe ka, alal nasu, bisa mutane. A zamanin ka ba wani mutum mai daraja kamar ka. A zamanin annabawa, in aka cira na Muhammad, Annabi Ibrahim, ba wani annabi mai daraja kamar ka. Ana bayanan ulul azmi, babban sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa dan Maryam, sai kuma annabi Nuhu. Wannan su ne ulul azmi min rusul, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba wani matsayi na musamman. Allah ya ce, ya Musa, inni safaituka ala nasi bi risalati, lallai na zaɓe ka, na baka fifiko akan mutane da saƙona na manzanci, wa bi kalami, kuma na zaɓe ka bisa magana da nai da kai, ba tare da shamaki ba, ba tare da tarjuman ba. Allah ya yi magana da Annabi Musa. Abin kawai da bai faru ba shine ya ga Allah. Ma'ana rashin shamaki a nan shine ba wai ya ga Allah ba ne, a'a, amma ya ji maganar Allah, Allah ya yi magana da shi, har ma jin daɗin maganar Allah ya nemi ganin Allah. Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaq qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Allahu akbar. Annabi Musa ya nemi ga Allah saboda jin daɗin magana da ya da Allah. Ya nemi ganin Allah, Allah ya ce lan tarani, a nan duniya ba za ka taɓa gani na ba, amma a lahira muminai za su ga Allah. Allah ya sanya mu a cikinsu. Ba abin da ya kai ganin Allah daɗi. ‘Yan aljanna sun shiga aljanna, Allah zai gayyace su fada, fada da za ta ɗauke su gaba ɗaya. Wala haula wala quwwata illa billah. Za ta ɗauke su gaba ɗaya. A wannan fadar kana ganin Annabi Adam a high table, kana ganin su Annabi Nuhu, kana ganin su Annabi Ibrahim a zazzaune a jere, kana ganin Annabi Isa, Annabi Musa, kana ganin uwa uba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu wannan kallo na Allah, shi yafi komai daɗi, shi yafi komai daraja. Ka riƙe sallah, ka riƙe zakka in Allah ya baka nisabi, ka riƙe azumi in za ka iya, Allah ya baka lafiya, kai ka je haji, kai umara, duk wanda da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka, kada ka yi wasa da wannan dama. Ya ce fa khudh ma ataituka, ka riƙe abin da na baka, ka aje kasala, ka aje kasala. Fa khudh ma ataituka, ka riƙe abin da na baka, na ma kyauta na shiriya.
Ya Zakariya, ya Yahya, khudh kitaba bi quwwa. Ya Yahya, riƙe littafi da ƙarfi, kada ka yi kasala. Wannan aƙida da Allah ya baka ta musulunci, imanin nan riƙe shi da kyau. In ji wa? In ji Allah yake magana da Annabi Musa. Wannan magana da Allah ya kawo ta cikin Alƙur'ani ta shafi dukkan wani wanda ya ji ta. Wa kun mina shakirin, ka zamo cikin masu godiya. Duk wata sifa da kaji, wannan ka'ida ce malamai suka babu cikin Alƙur'ani, duk wata sifa da kaji Allah ya bayyana wani annabi da wannan sifa, ko Allah ya siffanta wani annabi ko wani manzo da wannan sifa, ko Allah ya yabi wani annabi ko wani manzo, shugaban shakirai, masu godewa Allah. Da Allah ya yabi Annabi Musa, Annabi Nuhu, ya ce innahu kana abdan shakura, bawa ne mai godiya ga Allah. Tani Muhammad ya fi shi wannan sifa a matakinta mafi cika. Da Allah ya siffanta Annabi Dawud, innahu awwab. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cancanci wannan sifa fiye da Annabi Dawud. Duk wata sifa ta yabo da Allah ya yabi wani annabi, to Allah ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sifan nan mafi a matakinta mafi cika. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Wata mata Balarabiya ta san Larabci, lokacin da Mu'az ɗan Jabal ya je Yaman, yana karanta Suratul Nisa a sallah ko ta magariba ko ta isha, ta ji karatun sallah yana fita. Da aka zo wajen wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, da yake ta san Larabci, ta fahimci wajen da kyau, ta ce kai, mahaifiyar Annabi Ibrahim za ta yi murna. La ilaha illallah. Ji tsabar fahimtar Alƙur'ani. Mahaifiyar Annabi Ibrahim za ta yi murna. Waɗansu iyayen suna murna ne akan zaɓe na duniya. Ɗanki ya zama kansila, sai ta yi murna. Ɗanki shine ciyaman, sai ta yi murna. Amma wannan fa, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Ya zaki ji ɗanki a je musabaƙar Alƙur'ani ya zo na ɗaya? Ya zaki ji, uwa ta gari? Wallahi ya fi ya zamo shugaban ƙasa, ya fi ya zamo gwamna, ya fi ya zamo ciyaman, a ce ɗanki ya fito a jerin masana littafin Allah. To sai fa idan shugabancin ƙasar akwai hidima ga littafin Allah, ya samu wannan dama ya ɗabbaƙa ta, to a nan shugabanni kuma sun yi wa kowa fintinkau. Sai fa idan gwamnan na hidima ne ga littafin Allah, ya cire littafin Allah, ya ɗaukaka shi, ya fifita shi, ya ba shi gudunmawa, ya ba wa makarantansa gudunmawa, to wannan ya cire tuta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi Musa cewa wa kun mina shakirin, ka zamo cikin masu godiyar Allah subhanahu wa ta'ala. To za mu tsaya a nan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu ɗora inda muka tsaya a waɗannan darussa namu na tarbiyyar zukata, inda mu musulmi da 'ya'yanmu da matanmu da mu kanmu da ma abokan zamanmu waɗanda ba ma musulmi ba muke so mu amfana da wannan haske, saboda me? Mu gudu tare, mu tsira tare.